Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 6 ga watan Satumba shekarar 2022. Me yasa masu zunubi suke bunkasa? Me yasa masu zunubi suke bunkasa? Karatu na daga Zabura Sura 37 aya 1 zuwa 11. Zabura Sura 37 aya 1 zuwa 11. Kada ka husata saboda masu aikata mugunta, kada ka yi kishi akan masu aikata mugunta, gama ba da daɗewa ba za a sare su kamar ciyawa, za su bushe kamar ciyawa. Ka dogara ga Yahweh, ka aikata nagarta, saboda haka za ku zauna a cikin ƙasar, kuma lalle ne za a ciyar da ku. Murnarka ta kasance cikin Ubangiji, zai kuwa biya maka abin da zuciyarka take so. Ka mika tafarkinka ga Ubangiji, ka dogara gare shi kuma, shi kuwa zai aikata maka su. Zai fitar da adalcinka kamar haske, hukuncinka kamar tsakar rana. Ka huta ga Yahweh, ka jira shi da haƙuri. Kada ka ji haushi sabili da wanda ya ci nasara a tafarkinsa, saboda mutumin da ya kawo mugun nufi. Kada ka daina fushi, ka rabu da hasala, kada ka ji haushin da zai kai ka ga yin mugunta, gama za a datse masu mugunta. Amma waɗanda suka dogara ga Ubangiji za su gaji duniya. Ba da daɗewa ba mugaye ba za su kasance ba, za a yi la'akari da wurinsu sosai amma ba za su kuwa kasance ba. Amma masu tawali'u za su gaji duniya, za su yi murna da yalwar salama. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Zabura Sura 92 aya 7. Zabura Sura 92 aya 7. Sa'ad da mugaye suka yi tsiro kamar ciyawa, sa'ad da dukkan masu aikata mugunta suka bunkasa, shine za a hallaka su har abada. Zabura Sura 92 aya 7. Zabura Sura 92 aya 7. Sa'ad da mugaye suka yi tsiro kamar ciyawa, sa'ad da dukkan masu aikata mugunta suka bunkasa, shine za a hallaka su har abada. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Me yasa masu zunubi suke bunkasa? Me yasa masu zunubi suke bunkasa? Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa suna yin mamakin dalilin da yasa masu zunubi ke bunkasa, yayin da wasu masu bi ba su da isheshe, wato suna da kasawa. To, ɗaya daga cikin dalilin shine Shaiɗan yana shirya waɗancan masu zunubi a matsayin raguna domin yankansa, kamar yadda muka gani a ayar tunawarmu ta yau, wanda muka ga daga Zabura Sura 92 aya 7. Zabura Sura 92 aya 7 ya ce, sa'ad da mugaye suka yi tsiro kamar ciyawa, sa'ad da duka masu aikata mugunta suka bunkasa, shine za a hallaka su har abada. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama cikin adilai Ubangiji a cikin sunan Yesu, amin. Abin da Shaiɗan ya yi shine ya ba wani abu mai kima, a ce alal misali an ba ma mutum dala miliyon 1, wannan kuma ya ɗauki abin da kuɗi ba zai iya saya daga wanda ya ba wa kuɗin nan ba, wato Iblis ya ba da kuɗi ana ga kamar kuɗin na da yawa, amma abin da ya ɗauke kuɗin bai isa ya saya ba. Dala miliyan 1 za su yi kama da yawa, amma idan aka kwatanta ta da abin da shi Iblis ya karɓa daga gare wayannan, to za su gane cewa an sace su ne, an cuce su, an kashe su kuma an lalata su. Wannan ita ce maganar Iblis, kamar yadda Yesu Kiristi ya bayyana mana a cikin Yahaya Sura 10 aya 10. Yahaya Sura 10 aya 10 ya nuna mana cewa babu wani abin da Iblis yakan zo ya yi, banda ya yi sata, ya yi kisa, ya kuma hallakar. Amma godiya ga Allah Uba cewa Yesu ya zo domin mu samu rai kuma mu same shi a yalwace. Don haka, sa'ad da ya bayyana kamar mugu, yana wadatar da muguntarsa. Kada ka yi hasada ga dukiyarsa. Dalilin da ya sa Shaiɗan yake wadatar da su shine domin ya hallakar da su a ƙarshe. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin.
Mai Wa'azi Sura 7 aya 8, littafin Mai Wa'azi Sura 7 aya 8 ya ce gara ƙarshen abu da farkonsa. Kaunataccen Ubangiji, idan wani ya sami dukiya daga Shaiɗan, sai ya ji daɗinsa na ɗan lokaci kaɗan, kuma a ƙarshen ranan ya ƙare. Sa'ad da ƙarshen ya zo, za a ga cewa ɗan uwan ya gwammace ya bar duk dukiyan nan domin ya rungumi Yesu Kiristi. Irin wannan mutumin yana bakin ciki kuma duk inda ba zai zama wani abu ba da zarar ɗan uwan ya gane cewa yana tafiya zuwa ga hallaka ne. Shi ya sa Zabura Sura 37 aya 16, Zabura Sura 37 aya 16 ta ce, kaɗan ne abin da adali yake da shi, amma ya fi dukiyar mugaye da yawa. Wato gara mutum yana da kaɗan amma shi na Ubangiji ne, akan yana da yawa amma shi kuma na Iblis ne. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. A gara ka sami kaɗan ka rasa a sama, da ka sami dukan duniya ka rasa ranka. Ko yaya dai, Allah ya ce a cikin Yahaya ta 3 Sura 2, Yahaya ta 3 Sura 2, ya ce burinsa a gare mu shine mu wadata, kamar yadda ranmu yana wadata. Don haka, kada a yi zunubi domin ana so a wadatu. Allah ya riga ya yi muku wadata a cikin kuncin ceto. Duk da haka kuna bukatar rayuwa mai tsarki. Ya ce a cikin Maimaitawar Shari'a Sura 28 aya 1 zuwa 2, Maimaitawar Shari'a Sura 28 aya 1 zuwa 2, ya ce, idan kun kasa kunne ga kalmarsa, zai ɗaukaka ku bisa al'amuran duniya. Ya ce albarka za ta bi ni, wato za ta bi kowa da ke biyayya da shi, ta riske shi, wato ta wuce gaba. Wannan ita ce irin albarka da nake so, wadda za ta bi ni ta kuma riske ni. Allah kuwa a ƙarshen yini zan karasa sama. Irin wadatar da nake so kenan, ba na miyagu ba. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mori irin wannan wadata. Yayin da muke bin umarnin Ubangiji, albarkarsa ba kawai tana bin mu ba, a'a, amma tana riske mu, wato tana gaba can muna shiganta. Duk tafiyar da muke yi ba wai za mu bar ta a baya ba, a'a, tana gaba muna shiganta, tana tafiya da mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon moran haka, amin. Babban bayani ya ce Iblis yana wadata mugaye don ya hallaka su daga baya. Babban bayani, Iblis yana wadata mugaye domin ya hallaka su daga baya. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani ya ce Iblis yana wadatar da mutane, mu muna gani muna kishi, amma ƙarshensu hallaka ne. Mu kuma mun san ƙarshenmu a albarkan Ubangiji ne. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 51 zuwa 52. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 51 har zuwa 52. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.